A yau ne aka tattauna da shugaban ƙasa wato Darme Abdurrahman Tchiani, inda ya fayyace biri har wutsiya ya kuma tona wasu manyan-manyukan asiri. Kafin mu so, za mu so abu ɗaya za ku yi mana, ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawa, shi kaɗai muke buƙata daga wajen ku. Mun gode in kun yi. Wannan labari ne da ya zo mana yanzu ake haska wannan hira da aka yi da Darme Abdurrahman Tchiani, inda yake fere biri har wutsiya. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya an yi hira irin wannan da shi a irin wannan waje, wanda kuma wanda ya yi masa tambayoyin nan dai shi ne. A inda idan ba za ku manta ba ya yi wasu maganganu akan Najeriya, akan bodar Najeriya da Nijar, ya nuna kuma akwai wasu 'yan ta'adda suna nan Faransa ta kawo su, ta zo ta jibge su a boda. Har a wannan lokacin su buƙatu maƙarfi suka fito suka ƙaryata wannan maganganu da kuma wasu waɗanda suke da ruwa da kuma tsaki a cikin wannan mulki. Har ma da shi shugaban Bola Ahmed Tinubu ya fito ya ƙaryata wannan batu, ya ce ai sam ba haka ba ne, har aka dinga yi wa Abdurrahman Tchiani a wancan lokacin. Sai kuma gashi nan da jim kaɗan sai aka ji hare-hare sun fito daga can wannan yankin a wannan bakin boda, inda aka sami 'yan Boko Haram sun matsa lamba, suna ta kai hare-hare, suna ta yanka sojoji, suna ta yin abubuwan dai da suka ga dama, inda hare-hare ya fi ƙarfi. Sai wannan lokacin ga shi magana ta fito fili ana ta cewa a ashe dai da gaske ne Abdurrahman Tchiani yake wannan magana da gaske. Sai kuma wannan lokacin gashi shi ma ya fito yana magana inda yake tona asirin ƙasar Faransa da kuma Amerika, irin abubuwan da suke yi musu na zagon ƙasa da kuma kawo musu cikas ga wannan mulki. Sai kuma zance da yayi na 'yan ƙasa, yana ba su haƙuri akan cewa su ba da haɗin kai a ci gaba da yin ayyukan alheri da sauransu. A inda ya ƙara da jawabi cewa aiki gashi nan yadda dai ake gani ana yi, ba wai ba a yi ba ne, amma dai su dole sai an ba da haɗin kai kuma sai an yi abubuwan da suka kamata a sannan. Mai sauraro, bari mu sa maka faifan bidiyon wannan hira, cikakkiyar hira ta Abdurrahman Tchiani, ka ji da kanka, ka ji kuma irin abubuwan da ya faɗa da kuma tonon asirin da ya yi na wasu waɗanda suke kawo cikas har a cikin gida ma, duk ya tona asirinsu, ya faɗi wasu abubuwa da suke faruwa wanda wasu mutane ba su sani ba. Duk a cikin wannan bidiyon ya faɗa, a cikin wannan hirar ya faɗi abubuwan da zai ɗaure wa mutane kai, saboda ba duk kai ba ne zai ɗauka. Ya yi maganganu kuma akan nasarorin da suka samu da irin ƙalubalen da suke fuskanta har yanzu, inda yake nuna wa 'yan ƙasa cewa dole sai an yi addu'a saboda irin wannan nasara ba ta zuwa a lokaci ɗaya, dole sai an yi addu'a sannan abubuwan za su tafi yadda ake so. AMD TV Hausa ita ce take kawo muku wannan